Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To a yau insha Allahu rabbi za mu ci gaba daga inda muka tsaya akan warware muku matsalolin da suke damun ku da wayar da kai akan cututtuka na yau da kullum da kuma kan abubuwan da suke ci muku tuwo a ƙwarya. So in ba ku manta ba, mun yi bayanai cewa za mu ci gaba da wayar da kai akan cututtuka, a ringa fahimtar su domin samun magance su, saboda duk wanda ya san cewa dukkanin kowace irin cuta, in dai har ka san abin da ke damunka, to insha Allahu kana da kashi 90 cikin 100 na magance larurarka. Ma'ana, sanin cutar, maganinta babu wahala. Amma kada a je a dinga magani daban, cuta daban. To wannan ya sa mutane sai kaga ana ta wahala, ana ta magani, ba a samun mafita, saboda me? Abin da ake magani daban kuma cutar daban. So insha Allahu rabbi, a yau abin da muke so mu ƙarin bayani akan matsaloli ne na mata, wanda har mazan ma suna fama da shi, amma su kansu mata wannan larurar ta fi damunsu, kuma tana ciwo mata, miliyoyin mata tuwo a ƙwarya. Wannan matsalar ba komai ba ne, shi ne matsala na macaccen mani na mata, ko kuma wanda ake kira contaminated sperm. So wannan yana da sabbabai da dama, sannan kuma wannan matsalan yana ɗaya daga cikin matsala da ke sanya miji ya ƙyamaci matar shi, ko kuma macen kanta ta ji ba ta sha'awar mai gidanta, sannan kuma kaga auren ba zai yi lasting ba, an rabu saboda wannan larurar. To don haka muke so mu yi ƙarin haske a kanta kuma mu faɗo abubuwan da ke sabbabo ta. Farko akwai masu yin istimna'i, mata masu gamsar da kansu wajen wasa da kansu domin su gamsar da kansu, to suna kamuwa da wannan ciwon. To dukkanin wacce take wannan abun zai sabbaba mata contaminated sperm da kuma wari, ko kuma mu ce bashi na gaba. Abin ma'ana yakan sanya wari, domin idan ya mutu a ciki bai fito ba, domin ta ƙoƙarin gamsar da kanta, sai ya samu guri sai ya zauna, saboda akwai lungu-lungu a cikin halitta da Allah ya yi wa mata. So idan ya kwanta sai ka ga yana tashi, yana bashi, yana ɗoyi, yana ita kuma, sannan kuma ya sabbaba mata ciwuwuka kamar haka. Farko akwai chronic infection, domin kalmar infection wanda muka gaya muku kalma ce ta Turanci, akwai musabbabai da dama yawa, domin idan ya mutu a ciki, kasancewan bai fito ba, ita kuma ta gamsar da kanta, sai ya kwanta sai ya yi wari a ciki. Akwai waɗanda suke samun matsala har ya dawo daga ciki ya yi tsutsotsi, ka ga gaban nan yana wari, sannan kuma yana ƙaiƙayi da kuma sabbabin ciwon mara mai tsanani. To mata su kiyaye istimna'i, domin kuwa wannan matsala ce ba ƙarama ba. Idan shi sperm ɗin ya mutu a ciki kuma bai fito waje ba, saboda ba abin da zai taimaka wajen fito da shi, dole sai da mu sani cewa a cikin shi akwai zunubi mai girma da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana dukkanin hanyar fitar da wata sha'awa don gamsar da kai, Allah ya hana. To ga kuma ciwon da yake ciki, sannan kuma zai zamto cewa mace gaba ɗaya mijinta ba zai taɓa iya gamsar da ita ba, za ta ji ko kuma wasu ce a mazan su ba sa gamsar da su sai sun yi wannan abin. Kuskure ne, babu wata hanya da aka yadda ki gamsar da kanki muddan ba tare da mijinki ba. Sannan kuma ga masifar da yake ciki mata, duk da wasu da yawa sun ce wai Malam Abubakar maza kawai yake ta buɗawa da kai ko magunguna da yake ba baya taimakon mata. Muka ce a duk kowa da kowa, domin idan aka gyara mai gida ai an gyara uwar gida har ma da amaryar kanta. So alhamdulillah, da wannan yasa muka ce to yau topic ɗin musamman naku ne mata. So akwai abubuwa da ke sabbaba da kuma ke gayyato da shedanu, ma'ana aljannu, su zo su kusance ku. Wannan istimna'i idan mace tana yin shi, shedani, akwai jinnu da ake kira jinnul ashik, ko kuma mace jinnin ma'aurata, to shi kan shi yana biyo wannan ya shigo ya cutar da su, Ya zamto cewa yakan sa miki mafarki da kuma rashin sha'awan mai gidanki. To don Allah dukkanin waɗanda suke aikata wannan su yi ƙoƙari, saboda wannan larurar ba kaɗan ba ce. Banda warin gaba da zai sa mukan cewa yakan kai mataki da zai yi tsutsotsi, ga kuma ɗaukewar sha'awa kwata-kwata tsakaninki da mai gida, ga rashin zaman lafiya. Idan mai gida ya zo ya ji abu na wari, abu na tashi, kin ga dole ba zai sha'awar ki ba, dole zai fara tunanin cewa wani sai ki ga idan ma bai da ra'ayin aure ya yi aure, wani kuma sai ki ga ya kama neme neman mata. Allah ya kiyaye mu, Allah kuma ya sa a ji a daina. To ga wanda ta tsinci kanta duk da wannan warin gaban, akwai wanda ba istimna'i suke ba, idan suna da chronic infection su ma yana sababarwa, ma'ana UTI kenan, urinary tract infection kenan, shi ma yana sababawa. Shi yana da alamomi da muka ba da in kun duba a ciki, wanda muka ce akwai farin ruwa haka, ciwon mara, kuraje da sauran duk wasu alama na infection da zaki gani. So akwai kuma waɗanda rashin kula ne, idan an sadin manin bai gama fita ba, kawai shikenan sai ta je ta yi kama ruwa ko ta wanke jikinta ko ta yi wankan tsarki, shikenan ta ci gaba da mu'amalanta. Idan bai fito to zai yi wannan warin saboda bai gama fita ba. Abin da ake ruwan zafi a wunin da aka ce kin kusanta da mai gida, ki zamto maganin wannan larura shine ki zamto a wunin kin yi tsarki da ruwan zafi akalla sau uku. Son samu ki tafasa ruwan gishiri ma ki shiga, musamman in sabon aure ne. Idan kuma wacce ta saba ne, kasance tana da buta ta tsarki, wannan kawai ta ruwan zafi ne duk lokacin da za ta kama ruwa, kuma a kowane irin season, ba za a ce sai da zafi ko da damuna, kowane lokaci ya kasance mace tana da wannan domin gyaran jikinta ne da kuma gyaran aure. Wannan shawara ne muke ba mata. Idan kuma har ya kai ga warin abin ya fara cin naman ciki, ya fara riɓewa, ya fara lalacewa, to sai kin tuntuɓi ma'abota sani. Za ki iya neman mu kai tsaye duk inda kike, za mu baki shawara, da kuma in ya kama mu aika muku magani a faɗin duniya. Duk inda kuke a ƙasashen duniya, maganin mu zai zo zuwa gare ku mu baku. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye mu. Idan shine farkon ki na shiga wannan channel na Mai Godiya Online TV, ki ƙoƙari ko kuma kai ƙoƙari kai subscribing, sannan ka danna ƙararrawa duk yayin da muka saki fa'ida. Za a ci gaba da haƙuri da mu, ba lallai ba ne kullun za mu iya ba da, amma saboda muna yawan research, muna yawan bincike, muna dubo matsalolin da ke ci muku tuwo a ƙwarya domin magance su. Mu kuma Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladan abin da muka yi, wanda muka yi kuskure kuma ya gafarta mana da mu da ku gaba ɗaya. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa mu gane, kuma a kiyayi istimna'i, a kiyayi istimna'i da kuma sababin da yake, domin mun samu wata baiwa Allah ba ta yi aure ba, tana aikata istimna'i, ƙarshe saboda yin da take yi ya kwanta wannan contaminated sperm yake tun daga matakin da yake wari ba ta ɗau mataki har ya kai ga yayi tsutsotsi ke fitowa daga gaba. Wa iyazu billahi. Ku duba dai daga cikin musibar shi. Saboda me? Yanzu da za ka ajiye ka ga yadda sperm ka ɗaure shi a leda ya ɗau wani lokaci, za ka ga yadda zai yi kaman fasa gurbi, sannan ya yi tsutsotsi haka yake, sannan tsutsotsin kuma su dinga ci, su dinga rarike, ƙarshe sai ya samar da ciwo na kansa. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Shi yasa muka mai da hankali wajen abubuwan da ke damun ku, mu dinga zaƙulo muku su ɗaya bayan ɗaya domin mu gaya muku magani. To ga general formula ga mata idan har suna samun wannan warin, ko na istimna'i ne ko na sanyi ne ko wani abu, ki samu lalle. Domin a ƙa'ida na bana faɗan magani har sai na san abin da ke damunka, amma wannan sadakatul jariya ne ma kowa da kowa ya amfani. Mu kuma Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kai ladan duk wacce ta amfana aka yi gyaran aure. Ina fatan in samu lada ya kai ga kabarin mahaifiyata, Allah ya gafarta mata, Hajiya Khadija kenan. So ga general formula: ku samu lalle. Idan kuka samu lalle, za a samu lalle, sannan kuma sai ki ɗiga, ki zuba lallen da yawa kamar ruwa rabin roba fenti kenan. Idan ya tafasa, ki sa gishiri kamar cokali 5 a ciki, sannan ki ɗiga turare a ciki. Turaren wanne ake nema? Binti Sudan. Sai a ɗiga. Idan an ɗiga, sai a je a zauna, da a ɗiga shi kaɗan a ciki. Wannan formula lalle ne, sai turare, sai ruwa da za a tafasa, sai gishiri cokali 5. Sai a je a shiga a zauna kamar minti 15. Insha Allahu in dai ana yin wannan, in Allah yadda Zai warke cikin in ma ya fara wannan lalacewan zai warke, kuma za a warke mata. Amma a kiyaye, ba zai yiwu kuma ana magani ba kuma ana ci gaba. Sannan a ji tsoron Allah, a tubar wa Allah madaukakin sarki. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sai kun ji mu a karo na gaba.